Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Har yau dai kullum kuna tare da Musa Mai Sana'a, kuma ina wa masoyana har kullum fatan alkhairi, kuma ina takama ina da tunƙaho da ku na duk duniya ga baki ɗaya. Duk wannan abubuwa da muke yi, muna yi ne don ku, kuma don jin daɗin ku, kuma don farin cikin ku. Mun gode, mun gode. Kuma masu shiga YouTube channel direct suna kallon fina-finan mu, ba da su muke ba. Masu downloading na duk duniya wanda suke yin downloading suke tuttura mutane fina-finai ta waya, ba mu hana ku ba, amma mutum ya tabbatar yana da wannan fastar ta Malamin Mata. Wannan kuma ita ce ta Kunnen Ƙashi. Akwai ta season 1, akwai kuma ta season 2. Wannan ita ce wadda muka fara yi ta season 2. In kana da ita ba komai. Wannan kuma ita ma ta season 2 ce. Za ku ga kamar an canja muku tunani, ba haka ba ne. In dai kana da wannan ko wannan ta Kunnen Ƙashi, wa'annan, to ba matsala. Amma kada ya kasance kuna tura fina-finan mu ba ku da wannan fastocin. Saboda haka ba mu hana ku ku tura fim a cikin kwamfuta ku siyarwa da mutane ba, amma ku mallaki wa'annan fastocin da kuke gani. Masu buƙatar fastata, akwai ciyamominku ko a Kano ko a wajen gari, duk state ɗin da ka sani akwai ciyamominku, ku neme su. In kuma mutum a Kano yake, zai iya neman lambar wayar mu ta cikin wannan fasta, ko kuma ya je Bata ya nemi fastan mu, anan zai samu fastan nan. Masu magana cewa sun zo kame na Kunnen Ƙashi ko Malamin Mata ko fim ɗin Mai Sana'a, to sai kun gan shi da wannan fastar sannan za ku tabbatar to wakili na ne. In bai zo muku da wannan fastar ba, to ba wakili na bane. Da kaina nake fita, da kaina nake fita, ba don komai ba, domin gyara kasuwanci na. Sannan kuma har yanzu muna karɓar talluka ga wanda suke da buƙata a sa musu a cikin wannan fim na season season da muke. Mun gode. Akwai waɗanda suke amfani da Facebook ɗina suna cewa su ne Mai Sana'a, to ba ni ba ne.
Yauwa, sai kuma akwai waɗanda suke bibiyar account ɗin Mai Sana'a. Wasu na cewa ya za a samu account ɗinsa a Facebook da TikTok. Kai tsaye sunan da za ku samu Mai Sana'a kuma ku samu account ɗinsa shine a TikTok za ku rubuta Mai Sana'a Kano TV, kamar yadda kuka gani kenan a haka. Sannan kuma idan kuna son ku bibiye shi a cikin Facebook, shi ma sunan ɗaya ne kamar yadda kuka gani, Mai Sana'a Kano TV, haka za ku rubuta shi ma Mai Sana'a Kano TV. Da TikTok da Facebook duk sunan iri ɗaya ne, Mai Sana'a Kano TV shi kaɗai ne. Duk wani suna da kuka in dai ba wannan ba, to ba Mai Sana'a ba ne.
Bana Facebook shi ma saboda masoyana. Facebook ɗin da nake so yanzu za ku rinka amfani da shi domin ku rinka ganina da irin saƙonnina, za ku iya duba Mai Sana'a Kano TV a TikTok. Saboda haka mun gode, mun gode. Saboda dalilin da ya sa muke muku magana, akwai wanda za su je su rinka amfani da sunan mutum har su riƙa damfara, suna karɓar kuɗaɗen mutane. Ba mu san da su ba, kuma muna nan muna bibiyar su a hankali. Ran da mutum kuma izo hannu, zai ɗanɗana kuɗarsa. Hukuma ita ce maganin kowa, duk a ƙarƙashin su muke.
A YouTube akwai waɗanda suke yan kwarfi kawai, su rayuwarsu kwarfiya, aiki ba naku ba, ku zo ku ɗauka kawai ku ɗora thumbnail akan fuska kawai ku ce Kunnen Ƙashi episode 20 ko episode ko 30, ba a zo ba.
Tabbas na ƙarfafa gwiwa akan masu zuwa su yi kwarfiya, muna episode 1 ko episode 2 na Kunnen Ƙashi, sai su tafi su sa 20 ko 11 ko 12. Baka san yadda aka yi aka zo aka yi abu ba. Kawai ka je kai ƙarya, sai ka tafi muna episode 1, ya ka ce episode 3 ko 4 na Kunnen Ƙashi ko Malamin Mata. Kuna yaudarar 'yan kallon mu, kwastomomin mu, don su tafi su je su bibiye ku. Wallahi tallahi muna nan muna bibiyan mutum, ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Kai ma ba wanda ya hana ka, ka je kai kasuwancinka, ka je kai abinka, kowa Allah ya bashi sa'a. Amma ba yadda za mu bari ku je ku raka ɗaukan mana kayayyakin mu kuna cewa interview a cikin YouTube wai don ku samu viewers, saboda ha'inci, kuma ku rubuta ƙarya, haram kuke ci. Mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci. Muna yin wannan ne don jin daɗin ku masoya. Mun gode.
Mata mun gan shi malamin mata, malamin mata ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai da yi wa mata, babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata. Kai ne malamin mata, malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuka, don farace, don farace, malamin mata. Yaudara ce, yaudara ce.
Yawwa, to. A yo, in sawo in raba kuma ka ce in sawo? Ah. Ah, ah, ah. To, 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 to. An gama da kai. An gama da kai. To, inda wani kuɗin ka fito da shi, in babu ka ware. Kawai.
Na kai, wani abin ban yadda ba.
To shikenan, ka san ni ko akan kuɗin wallahi ni ko akan kuɗin nan ba da kowa zan ba.
Ba ba. Ye?
Yi wallahi.
To sai dai mu yi ta kuwa.
Dawa?
Da kai din.
A ni ka fi ƙarfi na, amma dai kuɗi dai na ci. Ashe ma ashe.
Na ce ma gilashin nan ne wai.
Ya aka yi ne?
Ah, sai oga, sai oga. Ah, ai ka san ita caca. In ka iya, ka iya, in baka iya ba kawai kai waje. An ci kuɗinsa ne, wai shi bai yadda ba.
Angulu.
Na'am.
Ta samu.
To, za mu kashe wani ne?
A'a, ba wanda za a kashe.
Ya aka yi, uga?
To dama abin da ya faru, ka san duk garin nan kana ɗaya daga cikin mutumin da na baiwa aminci.
Gaskiya ne, uga.
Ai yadda ita ce komai.
Gaskiya ne, uga.
Yawwa i.
Gaskiya ne.
Kuma wannan wakilci ne nake so za ku yi min.
To.
Ku shige min gaba wajen mu'amalar aure.
To. Yau.
To angulu, aure ne nake so zan yi.
Yawwa.
Magana ce ta aure nake so za ku shige min gaba.
To, uga.
Angulu, kai sanin kanka ne, ka riga ka sani a cikin garin nan ai ina da yan uwa ko?
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma ina da dangi, ina da mahaifa, kuma ina da galihu.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne, uga.
Ina so ku zama min iyaye na rana.
To.
Ko kuwa?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To don in nuna wa 'yan uwana cewa ko ba su zan yi mu'amalar rayuwa.
Wannan tabbas gaskiya ne, uga. Gaskiya ne.
Shi yasa nake so ku shirya, zan ba ku abin da ya kamata, duk abin da suka tambaye ku, ku ba su.
Wannan ba matsala.
Duk abin da ya kamata in ba ku zan ba ku.
Ba matsala, uga, insha Allah.
Idan an tashi sai ka zo ka same ni a gida mu shirya abubuwan da ya kamata mu shirya.
Uga, yanzu mu daga nan ko riruwa ce kace mu je mu daki mutum mu dawo, ai zai yi. Kai to kai za ka zama babba.
Alheri ne yake
To.
Kana binni kana ƙauye.
To.
Ni kuma ina ƙauyen gaba ɗaya ina ɗan shan wahala in ɗan ragargaje haka.
Angulu. To. Kar ku taho ku bi a kuma tsakuro min da wasu. Eh, a ɗan abun ya zama yana da kauri.
Eh, mu to dai haka dai kamar mu uku.
Na gode, Angulu.
Karka damu.
Eh, ka zo.
Karka damu, sai na zo, oga.
Na gode, Angulu.
Sai oga, sai oga.
Na gode, Angulu.
Ya wannan abin ga faruwa ta zo.
Eh, kware makwa. Wannan din ma dai baka iya ta ba ne. Bari in baka 200 ka hawo wuta.
Ba ni sai in canjo kayana ma kenan ko?
A yo, kuma sai ka yi in ma tumbur za ka fito dai ka fito, aiki ne dai na kuɗi. Yawwa.
Abin samu ya zo.
A to.
Wato iyayen rana za mu zama masa.
A ai kaga.
Na'am.
Kai ka zama wana.
To.
Ni na ɗan ragargaje ɗin nan akwai tafiya da zan yi.
Shikenan.
Zan irin wata ni fa har kuri zan yi.
Ga dattijan arziki sun zo.
Wayo, wayo.
To yayi. Mu tashi.
Ta. To, ranka daɗe, abin da yake tafi da mu magana ce ta Malam Musa.
Masha Allah.
Na maganar aure ne.
To.
Ko ba haka ba?
Eh.
Muna son a yi abun ne mu da wurwuri, ba zancen wani ɓata lokaci.
Ko ba haka ba? Wannan malamin shine ubansa. Wannan kuma kanin wannan ne. Ni kuma ni ne dan autan su.
Ah, masha Allah.
Eh, to saboda muna son a yi abun ne da wurwuri. Ba wata matsala, ba wani abu da zai faru akan wannan harka da wuri.
Wannan haka.
To kaji abin da yake tafi da mu kenan wallahi.
Kai, masha Allah.
Wallahi.
Na ji daɗi, na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Eh, gaskiya ka.
Na ji daɗin zuwan ku.
Wallahi.
To sai dai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Ina so in daɗe muku bayani, ita wannan yarinya ba ni ne mahaifinta ba, ba ni na haife ta ba. Amma 'yar ƙani na ce, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da mahaifin yarinya.
A yarka ce ai, yarka ce ai. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma Allah ya masa rasuwa shi ƙanin nan.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Akbar, Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa.
To wannan babu abin da zai gagara, sai dai ina so a bani daga yau ɗin nan zuwa wani ɗan lokaci wanda ba zai zama mai tsawo sosai ba.
To alhamdulillah.
In tattara dukkan 'yan uwa na ɓangaren mahaifiyarta ita wannan yarinya da kuma dukkan 'yan uwa na ɓangaren mu.
Haka ne.
Da faɗa musu ga alherin da ya zo mana.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka kuma kowa sai bayar da albarkacin bakinsa.
Gaskiya ne.
Insha Allahu ba zai gagara ba.
Dama a natsa a tsaya a yi ai yafi komai.
Ba za
Gaskiya ne.
Madalla.
To madalla, godiya mu muke yi, Allah saka da alheri.
Wannan fa sai ku dan Ni bari in fara sha, kun gani daga gare ni.
To madalla.
Kowa ya ɗau nasa ya sha da Allah. Yawwa, haka ake yi ai.
Allah saka da alheri.
Madalla, yawwa. Yawwa. Bismillahir rahmanir
Allah sa da mu.
Masha Allah. Yawa. Sai ayi addu'a. Mala. Eh, ayi mana.
Salati goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Amin. Fatiha da salatul fati.
Amin. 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 Amin.
A'a. Musa?
A karamukan lau. Barka da yamma.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Yanzu ana kayan wannan robar?
Ta. Akaramukan lahu. Da dai zan yi wani abu sai na ce a'a. Duk abin da za a yi a rayuwa shi babba babba ne. Kuma bin na gaba bin Allah.
Haka.
Eh, sai na ce to malam, zan zo wajenka bisa abubuwan nan da suka faru ni da kai. Don Allah malam, wannan abubuwa su tsaya iyaka haka. Saboda wannan harkar da ita muke dan samu, muke ci, muke sha, 'yan sana'a, 'yan dabarun nan da muke yi a karamar kallahu. Muna cin abinci da shi. Sai na ce to maimakon a ce abu a haka a haka mu zo muna abubuwa da kai zaka kashen kasuwa. Sai kuma na yi wani nazari na ce a'a, laifina ne. Me isa tun farko ban zo gida na ɗan kawo ɗan wasu abubuwa da za su taimaka ma? Kaga kamar yanzu nan gidan zan iya samun wasu abubuwa a gyara ma. Ka ca bakin ka kai shiru. Ka gyara min harkar nan ta aka ke ka turo min mutane ma.
Malamin mata, malamin mata.
Musa, ina zaton kayi hankali. Ashe har yanzu sha-sha-sha ne kai. To ji ka sake ji. Wallahi wannan harkar ba zan daina maka faɗa a kanta ba. Kuma wallahi ba zan ƙyale ka a kanta ba. Zan yi bakin iyawata wallahi daga nan har raina ya fita. Kuma ka sani abin da kake so ka ce za ka dinga tunani ka kamun, ba na da buƙatar komai gurin kowa sai gurin Allah. Wannan iya shege da lalatar da kake yi, wallahi sai na yaƙe ka a kansa. Ka zo ka yi wata shiga, kai sai a rantse limamin gaske ne. Bayan in an ce ka kai fatiha sai an samu wata matsala. Kuma ka zo ka riƙe carbi, mutanen da suke riƙe carbi Allah suke roƙo, manzon Allah suke yi wa salati, tasbihi suke yi. Kai ka riƙo mata kake mu'amala da su, kake keɓewa da matar da ba taka ba. Babu inda shari'a ta ce kai wannan, kuma ba a san me kake gaya musu ba. Kuma a jikinka duk inda musulunci yake bai yarda da gunki ba, kowane iri hoto ma musulunci bai yarda da shi ba, amma ka saka wa kanka bala'i. To wallahi baka isa ba, kuma ba zan bari ba.
Kuma in dai wannan harkar za ka yi, ina gaya maka wallahi duniya sai ta ganka tsirara.
Kamar yaya?
Wallahi sai duniya ta ganka tsirara, sai an ma bintir. Wallahi sai an ganka zikitir. Ka bari ka ji tsoron Allah shine mafi alheri. Da zan gaya ma wani abu mafi alkhairi, da ya fi alkhairi gare ka ka riƙe. Wannan abin da ke annoba ce ta imani. Wannan abin da kake yi zaizaya ce ta imani. Imaninka ne ike zaizayewa. Ya kamata ka gane. Haɗa Allah da wani kan talbate ta kenan fa.
Wallahi malam, ma kwanan nan jaki na binne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yi ƙoƙari ka da musulunci. Dan muna kokonto wallahi.
A'a, kamar yaya?
Ai duk mutumin da ya haɗa Allah da wani, ai shi Allah ba a haɗa shi da kowa wallahi, sai ibarka da naka. Wallahi ka kiyaye ka koma musulunci.
Shikenan. Tunda dai ni ne maka tauna ne maka haɗiya baka gani ba. Na lura ɗan abin da nake samu hassada ta shiga ciki, to babu matsala. Ni kuma zan sa ma laya a ciki, ba za ka kai gobe ba.
Ba zan kai gobe ba. To me za a yi? In ban kai gobe me za a yi? Gaya min me za a yi? Kai ka sai ka zauna tutur? Tsaya ka ji do Allah. Ni na yi imani da Allah. Shi ya yi ni, shi za ya kau da ni. Amma ba mai datti irin ka ba wallahi. Ka ji ɗaya? Na biyu kuma an gaya ma tsoron mutuwa nake yi? Ka je ka gaya kowa yanzu in ta zo madalla. Allah karɓi mu da imani. Ba na tsoron mutuwa. Ba na tsoron mutum. Ba na tsoron duk abin da ake ba wa mutane tsoro, ba na tsoronsa. Sannan kuma da duniya da abin da yake cikinta ina roƙon Allah ya nesanta da su. Sha sha sha. Tafi gaban guri. Na ɗauka hankali kai ka zo kai
Yanzu na fara san duniya. Yanzu na fara san duniya.
Akwai aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin waɗannan mutanen suna wanzuwa a duniya. To wallahi tallahi mutane suna cikin haɗari. Ba shakka sai an tayar. Malamai ku taya mu. Wallahi ba za mu iya ba. Malamai ku taya mu.
To na gaya muku yauwa, ba na magana biyu, magana ɗaya nake yi yauwa. Saboda haka ku je ku kawo min shadda yadi 10 fara kuma gizina. Ku tashi ku tafi gizina. Kuma in ba ku kawo ba duk abin da ya same ku ba ruwana. Kuna kwance sai dai ku ga wani abu yana wannan kiyau kiyau.
Malam, barka da aiki.
Aikin me kika ga ina yi? Wanki kika gani ina ke ko guga? Faɗi bayanin ki kawai ga me yake tafa da ke. Wait, wait, wait. Tsaya na ce. Idan kika zauna ma ki min bayani, ai ban cika malamin naku ba ma ni. Ai mutunci ya zube. Ɗauki guda ɗaya. Ɗauki guda ɗaya ki bani. To ki saki ranki. Yana zuwa saurayinki ko ya daina zuwa? Haba da Allah.
Amma malam da matsala fa.
Menene ya faru?
Da matsala, an riga an gama shirye-shirye komai da komai, amma yanzu gaba ɗaya ya canza min.
Ya canza miki. Kika ce?
Idan na kira sa fa ko wayata baya ɗauka. Kuma wallahi ni ina son sa malam.
Ki kwantar da hankalinki yarinya. Mu ga hannunki. Ungo. Guga.
Za su nisanta mu ga Allah.
Rike. Damƙe hannun. Kin ji sanyi?
Na ji malam.
Kin ji sanyi?
Na ji.
Malamin mata.
Za ki iya kwana a nan?
Kwana kuma malam. To in ce wa iyaye na me?
Ni ban da iyaye. Goruba ce a kanya ce ni kaɗo na akai.
A'a, ni ba haka nake nufi ba.
To in ban da abinki ki ce min wai iyayenki me za a yi?
Kuke zuwa makarantar kwana boarding ku shekara 8, har sai an yi waye, a yi waye, a yi waye, wata 8 ku tafi NYSC ku yi waye. Mu an rena mu dan mun ci a kwanan me?
Ni fa malam fa ba ni abu na ce ba, kawai zuwa ne buƙata ta ce ta kawo ni gurinka. Kawai sai in kwana daga gurinka daga zuwa? Sai in kwana?
Ba za ki kwana ba kenan.
Ni gaskiya ba zan kwana ba. Ta ya za a yi malam? Ni fa buƙata ta fa na kawo maka fa. Kawai sai ka ce in kwana?
To shikenan. Me sunanki?
Sunana Asama'u.
To, abin da za mu yi da ke yarinya, zan taimaka miki insha Allahu. Amma wannan magana ki rufe ta, kin ji? Kan ma ki gaya wa kowa ga yadda muka yi. Eh, ai dama ba ni ne nake son kwanciyar ba, aljanu su ne dama in suka ce irin waɗannan abubuwan, saboda kamar yankan wuka su suke da buƙatar kwanciyar, ba ni ba ne. A'a, ki barin gaya miki yarinya, ni sanda aka yi yunwa ma ban ci fara ba. Je ki zo gobe ƙarfe 9 na dare, kin ji? Maza kuma ki zo ke kaɗai, kin ji?
Malamin mata, malamin mata, malamin mata,
Wasu su shigo. Amin. Wash. In ya bayani?
Sannu malam.
Yawwa.
Ya aiki?
To aiki mun gode wa Allah.
Ya ƙoƙari?
Ƙoƙari yana wajen kwarto.
Ana ta ƙoƙari malam.
To.
Ai da ma zuwa ne in maka godiya.
Ai na gaya muku na ce insha Allah.
Malam aiki fa yayi.
Ragonku da aka kawo aljanu ne suka cinye shi tas.
Malam aiki yayi fiye da inda baka tunani.
To.
Komai ya canza yanzu, an dawo zaman lafiya.
To.
Inda ka san ma ba a taɓa yin wani abu ba.
Na gaya muku.
Amma kuma fa malam wani hanzari ba gudu ba.
To.
An kashe maciji ba a sara kai ba.
Me ya faru?
Malam, ai wacce na gani yanzu ta fita. Ai ita ce wacce yake so din.
Kika ce me?
Ita ce wacce yake so.
Yarinyar da
wacce na zo a kanta aka yi aiki.
Wadda ta fita yanzu?
Ita.
Za a samu kura?
Ita ma din sai a je a nemo ta.
Ku kawo min zakaru guda 30. Ku ga aiki da cikawa.
An gama malam.
Kawai ki tashi yanzu, maganar da nake gaya miki, a je a nemo min zakaru manya kartai masu jan kai.
An gama.
Ku ga aiki da cikawa.
An gama malam. An gama.
Malamin mata.
Ki je kawai. Haba. Haba da Allah.
Na gode malam.
Haba da Allah. Haba. Kai. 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 Haba da Allah. Ki taho da tumatir.
To malam.
Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuƙa, don farace, don farace.
Yarinya, kar ki damu, ki kwantar da hankalinki.
Na'am.
Insha Allahu in dai muna raye ba wanda ya isa ija ki a ƙar. Haba, in ban da ma rayuwa da ta yi rayuwa, irin ku guda nawa ne? A ce mutum ya samu kamar ki ma ai sai i gode. Irin ku guda nawa ne a rayuwa? Dan ma mu ba mu san me aure ba ne. Ka daki matarka, ka kori matarka, ka wulaƙanta 'ya'yanka, kuma ka gudu ka bar su shekara da shekaru. Wa yake haka? Haba! Na taɓa zuwa, na taɓa zama a Australia. Akwai mutumin da na gani balarabe ne. Kin ga ɗansa shi ike goya shi ya kai shi makaranta a gadon baya, ya buɗe wa matarsa ƙofar gida, ya buɗe mata ƙofar mota, yi mata wanki, yi mata guga, ya lallaba ta, ke har girki yi wa matansa suke. Amma mu nan sai ya ga mutum wai idan yana kyautata wa matarsa sai a haɗu a dangi sai a riƙa wallahi taimar asiri, wa haba, wallahi taimar asiri, ai ba za mu bari ba. To ba wani abu ba ne yake ka haka, sanin me muhimmancin aure duk me yake ka haka, so da ƙauna. Haba, kwantar da hankalinki. Yau wata rana? Yau wata rana?
Yau Asabar.
Yau wata rana?
Yau Asabar.
Wannan shege katsinka kenan. Wannan shi ake kira lallakowa kargo. Wannan shi kuma caccaka kwanika.
Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu.
Kin ga wannan sunansa da wa kuka zo.
Shi kuma wannan sunansa in ka gama ka rufe. To abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Riƙe min wannan. Kin gan shi yarinya, shi za ki tafasa shi. Idan kika tafasa shi, ruwa ya tafasa, sai ki baɗa wannan maganin. In kika baɗa wannan maganin ya huce, sai ki yi alwala da shi. To zai zo dan kansa. Sannan kuma ana gama wannan, sai ki ɗebo wannan ruwan da kika yi alwala ragowar ki kawo min.
Na kawo maka kuma?
Eh, sha zan yi. Ni kuma in na sha ba ni ne na sha ba, yar madaba ce ta sha da ita da bulƙyaƙƙyau da makalu. Kin san makalu? Yana nan a makarkata na.
Ta ya za a in santa?
Mu muka santa. Yarinya, yarinya.
A'a.
Kina sallah?
Ni kwa me zai hana ni yin sallah, malam? Ibada ce.
A yau nake nufi.
Ina yi mana.
Na gode, na gode. Salamu alaikum masu kallo da sauraronmu. Har yau dai kullum kuna tare da Musa Mai Sana'a, kuma ina wa masoyana har kullum fatan alkhairi, kuma ina takama ina da tunƙaho da ku na duk duniya ga baki ɗaya. Duk wannan abubuwa da muke yi muna yi ne don ku, kuma don jin daɗin ku, kuma don farin cikin ku. Mun gode, mun gode. Kuma masu shiga YouTube channel direct suna kallon fina-finanmu, ba da su muke ba. Masu downloading na duk duniya wanda suke yin downloading suke tuttura mutane fina-finai ta waya, ba mu hana ku ba, amma mutum ya tabbatar yana da wannan fastar ta Malamin Mata. Wannan kuma ita ce ta Kunnen Ƙashi. Akwai ta season 1, akwai kuma ta season 2. Wannan ita ce wadda muka fara yi ta season 2. In kana da ita ba komai. Wannan kuma ita ma ta season 2 ce. Za ku ga kamar an canja muku tunani, ba haka ba ne. In dai kana da wannan ko wannan ta Kunnen Ƙashi, wa'annan to ba matsala. Amma kada ya kasance kuna tura fina-finan mu ba ku da wannan fastocin. Saboda haka ba mu hana ku ku tura fim a cikin kwamfuta ku siyarwa da mutane ba, amma ku mallaki wa'annan fastocin da kuke gani. Masu buƙatar fastata, akwai ciyamominku ko a Kano ko a wajen gari, duk state ɗin da ka sani akwai ciyamominku, ku neme su. In kuma mutum a Kano yake, zai iya neman lambar wayar mu ta cikin wannan fasta, ko kuma ya je bata ya nemi fastan mu, anan zai samu fastan nan. Masu magana cewa sun zo kame na Kunnen Ƙashi ko Malamin Mata ko fim ɗin Mai Sana'a, to sai kun gan shi da wannan fastar sannan za ku tabbatar to wakili na ne. In bai zo muku da wannan fastar ba, to ba wakili na bane. Da kaina nake fita, da kaina nake fita, ba don komai ba domin gyara kasuwanci na. Sannan kuma har yanzu muna karɓar talluka ga wanda suke da buƙata a sa musu a cikin wannan fim na season season da muke. Mun gode. Akwai waɗanda suke amfani da Facebook ɗina suna cewa su ne Mai Sana'a, to ba ni ba ne.
Yauwa, sai kuma akwai waɗanda suke bibiyar account ɗin Mai Sana'a, wasu suna cewa ya za a samu account ɗinsa a Facebook da TikTok. Kai tsaye sunan da za ku samu Mai Sana'a kuma ku samu account ɗinsa shine a TikTok za ku rubuta Mai Sana'a Kano TV, kamar yadda kuka gani kenan a haka. Sannan kuma idan kuna son ku bibiye shi a cikin Facebook, shi ma sunan ɗaya ne kamar yadda kuka gani, Mai Sana'a Kano TV, haka za ku rubuta shi ma Mai Sana'a Kano TV. Da TikTok da Facebook duk sunan iri ɗaya ne, Mai Sana'a Kano TV shi kaɗai ne. Duk wani suna da kuka in dai ba wannan ba, to ba Mai Sana'a ba ne.
Bana Facebook shi ma saboda masoyana. Facebook ɗin da nake so yanzu za ku rinka amfani da shi domin ku rinka ganina da irin saƙonnina. Za ku iya duba Mai Sana'a Kano TV a TikTok. Saboda haka mun gode, mun gode. Saboda dalilin da ya sa muke muku magana, akwai wanda za su je su rinka amfani da sunan mutum har su riƙa damfara suna karɓar kuɗaɗen mutane. Ba mu san da su ba, kuma muna nan muna bibiyar su a hankali. Ran da mutum kuma izo hannu zai ɗanɗana kuɗarsa. Hukuma ita ce maganin kowa, duk a ƙarƙashin su muke.
A YouTube akwai waɗanda suke yan kwarfi kawai, su rayuwarsu kwarfiya, aiki ba naku ba, ku zo ku ɗauka kawai ku ɗora thumbnail akan fuska kawai ku ce Kunnen Ƙashi episode 20 ko episode ko 30 ba a zo ba.
Tabbas na ƙarfafa gwiwa akan masu zuwa su yi kwarfiya. Muna episode 1 ko episode 2 na Kunnen Ƙashi, sai su tafi su sa 20 ko 11 ko 12. Baka san yadda aka yi aka zo aka yi abu ba, kawai ka je kai ƙarya.
Sai ka tafi muna episode 1, ya ka ce episode 3 ko 4 na Kunnen Ƙashi ko Malamin Mata. Kuna yaudarar 'yan kallon mu, kwastomomin mu, don su tafi su je su bibiye ku. Wallahi tallahi muna nan muna bibiyan mutum, ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Kai ma ba wanda ya hana ka, ka je kai kasuwancin ka, ka je kai abinka, kowa Allah ya bashi sa'a. Amma ba yadda za mu bari ku je ku raka ɗaukan mana kayayyakin mu kuna cewa interview a cikin YouTube wai don ku samu viewers, saboda ha'inci, kuma ku rubuta ƙarya, haram kuke ci. Mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci. Muna yin wannan ne don jin daɗin ku masoya. Mun gode.